Ina kwance a ɗaki ta ɗaga labule ta shigo, sai da gabana ya faɗi. Sai na ganta na ce, "A Fadila, ya ake ciki?" Ta ce mun normal wallahi ta shigo. To irin doguwar rigar nan ta sa. Akwai hasken da ya hasko daga cikin ƙofa, tana tsayawa a gabana, ni kuma ina cikin duhu, sai na ga ƙafanta samɓal ko alamar wando babu. Dan ko rigar nono ban yi tsammanin ta sa ba. Na ce, "To saki labulen mana." Ta ce, "A ina haskawa ne in ga ina kake." Na ce, "A ni kuma ai gani nan." Ta saki labule ta zo ta zauna. Tana zama ko na tashi na rufe ƙofa, sai NEPA suka kawo wuta, sai na kunna fanka. Na cire mata hijabi na fara mammatsa nonon ta, na ce, "Kai, yau kuma me kika shafa ma nonon ki? Na ji sun yi taushi na musamman." Ta dariya ta ce, "Kai dai kana son nono." Na ce wa eh mana. Ai dole ne in so wa'innan abubuwan, kayan alatin ne na ƙara kama su. Irin rigar nonon nan ne ta sa wanda kamar dai igiya ne kawai. Sun tallabo nonon sun yi sama da shi. Na kwaɓe mata riga. Na cire wannan rigar nonon, na ga nonon sun yi wani girma, sun ƙara cirowa, sun ƙara cikowa. Saboda ta ɗan yi wurin kwana 3 ne bata zo ba. Na riƙe su duka biyu, kowanne hannu na kama ɗaɗɗaya. Na fara matsa mata su. Ni ke matsawa amma ni ke jin daɗi, burata ko ta sanƙare. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce min, "Wai kai da Allah me ya haɗin ka da nono ne? Kake masifar son nono." Na ce, "To ai duk wanda ya ci duri bai taɓa nono ba. Ai bai more ba." Ta ce, "To shi kenan, sha." Ware ƙafafunta da za ta yi kawai na ga durin na ya wani wagege ɗan tsakan nan har ya leƙo. Na ce, "Ke?" Ta ce, "Mene ne?" Na ce, "Me waye miki haka?" Ta leƙa durin nata ta gani ta ce, "Me kenan?" Na ce, "Kin ga yadda durin ke koma wani wagege a ɗan tsakan har ya fito ba a ma soka masa bura ba." Ta ce, "Kai malam, za ka ci duri ne ko kuma za ka tsaya ne ya ɓata min siffofin jikina?" Na ce, "A'a, yi haƙuri, yi haƙuri, zan ci duri." Na tashi ko na cire kayana na ajiye su a gefe. Bayan na ajiye gefe dai na ɗauke ta na ɗora a kan katifa saboda a ƙasa a gefe a kan kafet ɗin nan, rug carpet, a nan take zaune. Na kwantar da ita. Sai ta ce min, "Wallahi ni ba ma za ka ci ba, ba za ka ci ba." Na ce, "Haba, yi haƙuri." Na samu na ware ƙafafunta na shiga ciki. Burata dama a miƙe, na kwanta a kanta na fara tsotson nono. Ina tsotson nono ina mata sumbata a wuya, ina tsotsa ina mata sumbata a wuya. Ina mammatsa nonon da hannayena duka biyu. Da kanta na ga ta saita kan kaciyan nawa daidai ƙofan durin nata. Kawai ta soka. Can na ji burar ta shige. Maimakon in fara jin daɗi a wannan lokacin sai na ji wani zafi a cikin durin kamar wuta. A lokacin da na fara tunani na ce, "Okay, ina jin ta je ta wanke shi da ruwan alum kenan." Dama an ce in aka wanke shi da ruwan alum yana matsewa. Na ce shine aka zo za a cuce ni a raina, na ce, "Za ki ci gidanku." Na daɗe ina sokawa can sannan sai durin ya buɗe. Saboda ɗan ruwa-ruwan nan da ya fara taruwa a ciki. Yana buɗewa kuwa sai na ji na koma kamar da daɗin ya fara zuwa a hankali, burata ta yi sanyi saboda da farko zafi take yi. Haka na dinga soka mata ina matsa mata nono. Ita ko sai lumshe idanu take tana wani wasa da idanunta. Tana nishi, tana shan yaji, tana gurnani. Haka na dinga buga mata gwatso gwatso nake buga mata ina soka mata kan kaciya. Na daɗe ina soka mata sai zuwa can ina zarowa kuwa saboda da haske a wurin. Sai na ga alamun ta kawo. Tana kawowa kuwa na ga burana gaba ɗaya ya lalace da ruwan durin nata. Mu haɗu a kashi na gaba